الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna maraba da juna a cikin wannan halakat na tarihin musulunci masu albarka, kuma wala Allah za mu ɗan tambihi haka da ɗan tsayawa kaɗan kamun mu ɗora kan inda muka tsaya dangane da abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Za mu ɗan tsaya ne kaɗan, kasantuwan tsayuwar na da gayar muhimmanci. Wannan wato dangane da a cikin ɓangare na tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, lazim ya zama na banda reno da Abu Talib alaihi salam ya yi ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda mafi yawan al'umma ta sani, da kuma irin gudunmuwa da tsayuwan daka da shi wannan dattijo ya yi wajen ba da kariya ga ita wannan da'awa da kuma ma'abucin da'awa ɗin tun daga farkon da'awa ɗin, tun daga ƙuruciyansa har zuwa farkon da'awa ɗin, a inda Allah ta'ala ya karɓi rayuwansa. Shine Abu Talib, wanda wan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda abin da ya samu kaɗan zaɓi mai ɗan yi dajiya da wannan maudu'in, kasantuwan da yawa akwai da suka san wane ne Abu Talib ko suke kallon shi, ko kuma ya tabbata a wajensu cewa shi Abu Talib ga matsayinsa. Ya shahara a cikin tafsirai da tarihohi da tarihi daban-daban cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi bakin ƙoƙarinsa daga cewa shi wannan dattijo ya musulunta, amma kuma dai abin bai iya yiwuwa ba. Saboda haka sai ya mutu akan addinin gargajiya wanda su Qurayshawa suke bi a wannan lokacin. Wato ya kama a ce ya mutu mushriki kenan, kamar yadda da yawa malamai na tarihi da ma wasu ba'alin tafsirai suka tafi. Wannan kuma gaskiyar magana akasin haƙiƙa ne, wato ya saba ma abin da yake waƙi'ul hali ko waƙi'ul amri, wanda kuma shine kamar abin da ce za mu ɗan tsaya daidai nan mu ɗan ce wani abu kamun mu ɗora ga inda muka fara. Shi dai wannan bawan Allah Abu Talib sunansa Abdul Manaf, wasu kuma suna ce masa Imran ko kuma Shaiba, duka yana daga cikin ko dai sunansa ko kuma laƙabobinsa ko kuma a'a, duk ana kiransa da irin waɗannan wato ainihin sunaye ɗin. Sai ana masa laƙabi da Sayyidul Bataha, Bataha Makka, saboda tana da kwaruruwa, sai ana ce ma shugaban kwaruruwan Makka. Sheikhul Abtah, dattijon Abtah, Abtah duk maganan Makka ake. Ra'isu Makka, shugaban Makka ne to Abu Talib, sai ana masa kinaya da Abu Talib, laƙabi Sayyidul Bataha, kinaya Abu Talib, suna Abdul Manaf ko Imrana ko kuma Shaiba. An haife shi a Makka kamun a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shekara 35 ke tsakaninsu da manzon Allah mai da aminci. Dan shi an haife shi ne shekara ta 535 miladiya. Sannan kuma ya rayu a hannun mahaifinsa Abdul Muttalib, kuma wannan bayani ya riga ya gabata cewa gidansu gidan tauhidi ne, gida ne wato ainihin wanji na gidan Annabi Ibrahim alayhi salam, jikokin Annabi Ibrahim ne alayhi salam, suna tafiya ne akan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, sauran abin da ya saura a wancan lokacin. Abu Talib shi ne wanda ya reni manzon Allah bayan shi mutuwan Abdul Muttalib, kakansa, kuma ya tsare shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa, ma'ana har shi ya rasu shi Abu Talib ɗin. Yana jagorantar Qurayshawa, shine marja'inta ko kuma duk abin da ya taso ko ya rikice a wajensa ake komawa a dukkan mushkiloli da dukkan wato ainihin matsaloli, saboda kasantuwansa kamar shine mai gudanar da al'amuran Makka da mutanenta. Siƙaya da rifada duk suna hannunsa. Siƙaya shine shayarwa, Inda yake wato ainihin duk baƙi da suka zo ziyarar ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki, shi yake ba su abin sha da abinci da saukarwa. Ya haramta ma kansa shan giya, kamun ma Alƙur'ani ya haramta. Akwai adat daban-daban wanda a wannan lokacin suka haramta ma kawukansu, kamar shan giya ya haramta ma kansa, sai Alƙur'ani ya sauko da haramcinta. Ya haramta cikin jama'ansu, ya haramta auren matan iyaye, sai aya ta sauko da hurmat alaikum aba'ukum wa abna'ukum. Ya haramta wato ainihin abin, ya wajabta diya. Ko da ke wannan ana cewa kuma kamar shi babansa ne Abdul Muttalib, ya shi akan haka shi ma ya dora ya tabbatar da wannan, sai kuma Alƙur'ani ya zo ya tabbatar. A wani kaulin ana cewa babansa ne Abdul Muttalib ya wajabta diyan mutum a raƙumi 100. Haka kuma ya zama suna yin wankan janaba, sannan kuma sun haramta yin aure ba sadaki ba wali da siga, ba sadaki ba wali da siga. Kuma musulunci da zo tabbatar da waɗannan abubuwa din. Alayi halin, ya auri Fatima binta Asad bin Hashim, wanda suka haɗu a wurin Hashim a wajen dangantaka, wato kaman jerin iyayensu ɗaya. Ta zama tana cikin Hashimawa manya-manya a cikin cika da tarbiyya. Sannan Abu Talib kuma bai auri wata ba illa ita, ita kaɗai ce matarsa. Har ma akwai huduban da suka yi lokacin ɗaurin aure: alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil arshil azim, wal maqamul karim, wal mash'ari wal Hatim. Wannan zai tabbatar ma mutum da cewa gida ne na tauhidi, gida ne na imani, tun tushensa tushen gida ne na imani. Yana magana cewa godiya ta tabbata ga Allah, ubangijin talikai, ubangijin al'arshi, mai babban matsayi, mai al-hatim, abin nan, Hatim wani ɓangare ne na eriyan wato ainihin Ka'aba, wani yanki na Ka'aba, kaman yayi kama daidai matakalan da ake takawa a hau a shiga kofan Ka'aba, don tana da tudun kake nan za a ce doguwa, wanda sai an sa wani abu sannan a taka sannan a hau. To wannan kenan. Alladhi istafana a'laman, wanda ya zaɓe mu manya, ya samu shugabanni ko tutoci, wa urafa, masana Allah, urafa masana Allah, arifai, khullasan masu tsarkin zuciya, wa qada wa hajabatan, da kuma hajaba masu kula da jam'in hijabi, masu tsarewa, masu tsare ɗakin Ka'aba su kula da shi. Bahalil jam'u buhulul, buhulul shugaba wanda ake mabiyayya, wanda ake saurara mawa, mai taushin hali, mai wanda ya cancanci jagoranci, wanda ke da sifofin jagoranci, buhulul. A baharan min al-khana, tsarkaka daga alfasha, ba sa alfasha, warrai da ba sa kokanto, ma'ana suna imanin su yana nan daram. Ala ayi halin, wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da aka karanta wurin hudubar ɗaurin aurensa. Wal adha wal aibu aqama lana al mashaira, ya tsayar mana da wuraren ibada, wa fadalna al ashair, ya kuma fifita mu akan kabilu. Nukhbata Ibrahim, wannan nukhba zababu na Ibrahim, sifwatu wa safwatuhu, kuma tsarkakakunsa. Wannan gashi nan har zuwa ƙarshen, sai aka ce fashhadu. Asad shine mahaifinta, ya ce zawwajnaka wa radina bika, mun aura maka mun yarda da kai. Aka yi walima ta kwana 7 jere, ana yanke ana soke raƙuma. Wannan Fatiman ta musulunta, matarsa zaujatu Abi Talib ba da ashara min al-muslimin, bayan mutum 10 ita ce ta 11 a cikin musulunci, saboda tana cikin sabiqat na farko farko, wa hiya min as-sabiqat ila islam. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayan ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina zuwa ƙarshe a mutahana. In mu'minai mata sun zo su ne maka mubaya'a cewa ba za su yi shirka ba, za su yi kaza, haka zuwa ƙarshen aya. Ita ce farkon wata fara mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ta yi hijira tare da shi baya lokacin hijira, don lokacin mijinta ya riga ya rasu.
Mumina ce mai girma, manzo Allah na girmama ta saboda matsayinta da fifikonta. Ta kasance tana hana 'ya'yanta ta bashi, tana kuma zaɓarsa da kayan ado da kayan sawa, kuma tana bibiyarsa da lafiyarsa da kula da rayuwarsa. Ya kasance yana ziyartar ta kowane lokaci. Ta je Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan ta zo ta yi rashin lafiya. Manzon Allah da aminci waje alatin nabi wasiyan alaiha, ta ce manzon Allah ne zai jibanci lamarinta bayan rasuwarta, kuma ya karɓi wannan wasiya din. Ta rasu a Madina a shekara ta 4 na bayan hijira. Manzon Allah ya mata sallah, ya rufe ta da kansa, ya cire rigar jikinsa ya lulluɓa mata, ya kuma aka haka kabari, ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya birgima a cikin kabarin yana kuka, yana cewa Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi, kin kasance mahaifiyata bayan mahaifiyata. Wanda ta rasu ya ce al-yawmu matat ummi Fatima, ya ce yau mahaifiyata Fatima ta rasu. Saboda bayan zaman da ya yi a hannaye daban-daban, tun daga hannun mahaifiyarsa ya koma hannun Halimatu Sa'adiya, ya sake dawowa gida wajen kakansa, ya koma zama wannan a wajen amminsa, ita ce ɗakinta yake zaune. Saboda haka ta bashi kulawa. Allah ta'ala ya kai shi matsayin da ya kai shi, duk tana tare da shi. Har sai wannan bayan ya yi wannan birgima ɗin, an ce a cikin kabarin ma ya faɗa Allahumma ni as'aluka bi haqqi nabiyyika wan nabi wal anbiya alladhina min
qabli. Allah ina roƙonka dan martaba da matsayin annabinka shi kenan kansa da annabawan da suka gabace ni. Tawassuli kenan, wannan shine tawassuli. Ina roƙonka Allah don annabawanka da suka gabata da annabinka da yake kwance cikin kabarin nan, Allah kai gafara ga ita wannan baiwa Allah Fatima. Ya roƙa mata gafara, yayi tawassuli da annabawan da suka gabata, yayi tawassuli da matsayinsa, yayi tawassuli da annabawan da suka gabata, ya nema mata wato ainihin matsayi, ƙarin matsayi a wajen Allah ta'ala. To sai wani ke tambaya cin wanda suke wajen, mun ga kai abin da bamu taɓa ganin kai ma wata mace ba ya Rasulullah. Sai ce innahu lam yakun ba'da Abi Talib abarra bi minha, bayan Abu Talib ba wanda ya fi mani gata kamanta. Na sanya na rataya mata, na lulluɓa mata riga ne saboda ya zama an Allah ya lulluɓe ta da tufafin aljanna. Sannan na kwanta a cikin kabarinta saboda Allah ta'ala ya sama mata sauƙi daga azabar kabari. Wannan Abu Talib din yana da 'ya'ya 10, kamar yadda abin nan an jaba Abu Talib min al-aulad dhukur arba'a wa bintan wahida, astaghfirullah, maza huɗu mace ɗaya. Ba 10 ba, huɗu, maza huɗu mace ɗaya. Su ne Talib da Aqil da Ja'far da Ali, shine ƙaramin su, autan su. Wa kullu wahidin minhum yakburu akahu bi 10 sinin, kowannen tsakanin su akwai shekara 10. In ta haihu sai bayan shekara 10 ta haihu, in ta haihu sai bayan shekara 10 haka. Matar kuma ita ce Bintu Hani, ita ce mace a cikin su. Wa ummul jami'i wahida, duk cikan su mahaifiyarsu ɗaya, ita ce Fatima bintu Asad. To lokacin da Abdul Muttalib ya cika, sai shi Abu Talib ya karɓe shi. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da shekara 8, kuma wa kana indahu bi manzilati waladin min auladihi, kuma ya koma kamar ɗansa na cikinsa, bal a azza min auladi, kai ma ya fi ji da shi fiye da 'ya'yansa, don yana gabatar da shi akan komi, kuma yana ba shi kulawa a dukkan al'amuransa. Haka kuma matarsa Fatima binta Asad tana renonsa bi inaya wata hannu alai, tana tausasa mishi, wata lahizuhu, tana sa masa ido fi qiyamihi wa qu'udihi, da zaune da tsayensa a dukkan ahalayensa. Abu Talib ya hango babban matsayi da wannan bawa na Allah maɗaukakin sarki yake da shi tun yana ƙarami. Yana cewa wannan ƙuruciyar tasa akwai labari, wannan ƙuruciyar nasa akwai bayani, nan gaba akwai bayani. Wanda yake bai ga wannan a cikin sauran 'ya'yan Ƙuraishawa da yaransu ba. Kuma ya hore masa komai, duk abin da zai na wanda zai ji daɗin rayuwa. Lokacin da ya kai shekara 12, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Abu Talib ya ɗauke shi zuwa Sham kamar da muka gabatar can baya, saboda ya sanar da shi duniyar waje, zuwa kasuwa kenan.
Don bai san wani abu ba sai Makka ya sani. Saboda haka yana bukatan ya san duniyar waje da kuma ɗabi'o'in Larabawa wanda za a je a haɗu da su a kasuwa da kan hanya wurin tafiya. Saboda haka sai suka tafi. Daga cikin wanda suka haɗu da su akwai rahib. Rahib shine kaman fasto kenan, wanda yake ya dukufa akan ibada, ya yanke daga sauran mutane, ya yi gidansa a wajen gari yana ta ibadarsa. Shi wannan rahibin ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya gaya ma Abu Talib cewa wannan yaron akwai al'amari babba tattare da shi, wannan dan dan uwan naka. Ka bilhassil ma wannan shine annabin da ake saurare. Ya ce to ya karanta Attaura, ya karanta Linjila, duk sifofin da ake bayani na shi wannan annabin to sun tabbata a jikin wannan yaron. Saboda haka ka kula da shi, ko ma ka koma da shi, kada Yahuda su far masa, domin in sun gane ko suka san abin da ni na sani, to babu shakka ba za su ƙyale shi ba. Ya ce kuma dukkan waɗannan alamuwa maujuda bin nabi. Fa'ada Abu Talib min Sham huwa yatazawwadu bi zadin jadid. Ko da ya dawo shi Abu Talib daga wannan tafiya, to ya zo da sabon guzuri na imani da wannan ɗan ɗan uwan nasa. Tun daga wannan lokacin yake kallon sa a matsayin annabin Allah, tun kamun a yi wahayi. To lokacin da ya kai shekara 14, sun je da shi kamar da muka gabatar can baya, sun je abin da ake ce ma harbul fujari ko harbul fujar, wato wani yaƙi ne da su Ƙuraishu suke da haɗin gwiwa da Banu Kinana, suna taimakekeniya akan tunkuɗa zaluncin mai zalunci. In na lokacin mutum ya kawo kaya a Maka, sai wani kawai ya zo ya banga banga ya kwashe kayan ya tafi, shikenan, ba magana kuɗi, ba kuɗi ba kaya, ba kuma wanda ya sai karɓan masa. Al'adan su kenan. To sai zama na mutane suna ta koke-koken zalunci, kuma kasuwanci yana ja baya, abubuwa suna samun tangarɗa. To sai Banu Kinana da su Quraishi suka yi haɗin gwiwa akan cewa duk wanda ya yi zalunci za su je su kwaci haƙƙinsa su mayar masa. A haka dai kuma har aka samu yaƙi da wasu ba'alin ƙabilu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya halarci wannan. Haka kuma wannan bawan Allah ya ci gaba. Lokacin da manzo Allah ya kai shekara 25, sai Abu Talib ya ce to ya kamata ya zama ya yi zaman kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama shi mustaqillan, mustaqilli, wato mai zaman kansa, ma'ana wanda zai iya ɗaukar nauyin rayuwarsa shi ƙashin kansa, zai iya ɗaukar nauye-nauyen rayuwarsa. Ko ba komi shi Abu Talib ya kasance mai ƙarancin abun hannu. Wa kana fi dhaka lokaci Khadija bintu Khuwailid tajira ma'rufa bi sidqi, kamar da muka gabatar cewa Khadija ta kasance yar kasuwa mai yawan dukiya, kuma ta ji labarin irin amanarsa da kuma yadda take wato abin wato ake labarinsa a gari. To sai ya nuna cewa to ko zai samu dama ya halarci kasuwancin nan domin ya zama wannan abun ya karfafe shi. Abu Talib ya ce mashi, ka ganni la malali, ba da kuɗi, ba da abun hannu, ga kuma yanayi, ga kuma fari, saboda haka ba mu da wata hanya ta samayya. Saboda haka gashi jama'a suna fita suna neman wani abu a wajen ita Khadija, ko za ka je ta ɗauke ka a matsayin ma'aikacinta ka samu abin da ka samu don a samu wato ainihin a dan samu yalwar abin hannu. Sannan amma kuma lokaci guda ina jin tsoron zuwan ka Sham saboda labarin da Bahira ya bayar, babban malamin Nasara. Ina jin tsoron kada Yahudawa su rutsa da kai, amma kuma dai ba makawa. Sai manzo Allah mai tsalamin ce to shikenan, in ta aiko tana buƙata ta zan ji. Sai Abu Talib ya ce amma ina jin tsoron ta sa wani ya zama jagoran kasuwancin ta ba kai ba. Suka rabu akan haka. Khadija ta ji labarin cewa ai gashi Abu Talib sun tattauna da dan dan uwansa, kuma gashi dama ita ma tana jin labarinsa. Sai ta aika ma manzon Allah mai aminci, ta ce tana kiransa zuwa ya zama ya tafi tare da wato ainihin kasuwancinta. Sai Abu Talib ya haɗu da shi, ya ce mashi to gashi ta aiko, ga abin da ta ce. Sai Abu Talib ya ce wannan arziki ne da Allah ya koro mana, ba laifi kana iya fita. Ya fita zuwa Sham tare da wani baran ita Khadija, ana ce mashi Maisara. Suka je Basara ko Busra, Basara, Basara a Iraƙi, Busra a ƙasar Sham. Suka je Busra suka sayar, suka samu riba mai yawan gaske. Sannan suka dawo Wanda ke riban nan ba su taɓa samun riba mai kama da irin ta ba. Suka samu albarka. Kuma ya ga shi Maisara ya ga abubuwa na al'ajabi, ta inda ya zama in rana ta ya shiga sai ga girgije ne masa inuwa. Sannan ya ga abubuwa daban-daban wanda bai taɓa gani ko ji ba. Lokacin da Maisara ya dawo ya ba Khadija labari, gashi gashi gashi, kuma gashi an samu riba linkin abin da aka saba samu. To sai Abu Talib ya ji daɗin haka, ce to shikenan, wannan ya samu wurin zama da kuma ci gaba da hidimominsa. Sai kuma aka jefa, Allah ya jefa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a zuciyan ita Ummul Mu'minin Khadija. Ta kuma girmama shi, ta yadda da tunaninsa da tasarrufinsa da yadda yake gudanar da al'amura. Ya zama ya samu babban matsayi a wajenta. Sai Khadija ta shiga tunani, yanzu me ya kamata yi? Ta shiga cikin abin da ake ce haira, wato kai da kawon tunani. Ta ƙyale shi, ta shiru, ta bar shi, alhali abin nan soyayya na motsa zuciyarta, ko ta bijiro da kanta cewa to ga fa, alhali kuma kunya na hana ta. To bayan dai ta ɗan yi haƙuri, ta kai ta kawo, sai ta kira wata baiwa Allah wadda ake ce mana Nafisa binti Muniya. Ta ce mata, ina da sirri, kinji kinji sirri na ya Nafisa, hallaki an tasta'amili li khafiyatin halin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ko akwai yadda za a yi ki jiwo mani wani yanayi shi wannan bawan Allah yake ciki, yana da ya samu mata ko yana bukatan mata? Wala Allah fala Allahu yargabu fi mithli, ta iwa ya zama na shiga ransa ko yana sona. Nafisa ta ce ba laifi, masha Allah. Ta kama hanya ta tafi, ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta yi magana da ita da shi, suka yi magana. Ta ce mashi, me zai hana ka auri Khadija? Ya ce ai ba da abin da zan yi aure da shi yanzu. Sai ta ce, fa in kafaituka zalika wa da'autuka ila al, idan na lamunce yin haka din fa, ya zama za a samu abun auren ba da matsala ba, kuma ya zama na wadda zaka aura din ma tana da ga ta kyakkyawa, ga dukiya a hannunta, ga kuma yar dangi ce. Sai ce to ya ta wace hanya ake samun irin wannan? Ta wace hanya? Faman ya ce mata kuma wace ce? Sai ta ce mashi Khadija. Sai ce o, ya ce ya ko zan yi wannan in kai gare ta a irin wannan yanayi? Sai ta ce amma ni in ka da ni zan je, ni zan shiga gaba. Sai ta dawo ta ba ta labarin abin da suka tattauna. Sai Khadija ta aika nan take cewa ya zo lokaci kaza domin inganta wannan wato ainihin aure, kuma ta aika ma danginta cewa ta samu miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da dangin mahaifinsa, shi Abu Talib yana jagorantar su. Sai aka yi khutuba ta daura aure, wato komai ya daidaita, dan wannan kai da kawon komai ya daidaita. Abu Talib ya ce alhamdulillah alladhi ja'alna min dhurriyyati Ibrahim wa zar Isma'ila wa unsur Mudar wa ja'alna hadanata baitihi wa suwasa haramihi wa ja'alahu lana baitan mahjuban wa haraman amina. Yayi huɗuba abin nan, sannan aka yi siga, aka daura aure. Gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya sanya mu cikin zuriyan Ibrahim alayhi salam, tushe daga Ismail alayhi salam. Haka dai ya ci gaba da bayani. Sai daga cikin abin da ke cewa, mun zo da ɗanmu Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake la yuwazanu bihi rajulun illa raja, duk wanda aka gwama shi da shi sai ya tsere mashi fintin kau, ɗaukaka da kaifin hankali da basira da hankali. In kuma wajen dukiya ne, to baya da dukiya, don ko ba komai ma dukiya dai takan zo ta kamar inuwa take, takan zo ta wuce. Kana zaune inuwa sai ganka a rana. To haka dukiya wani lokaci takan kasance. Wa amrun ha'ilun wa aritun mustaja, kuma kamar aro ne da Allah kan bayar, kuma wani lokaci ya karɓi abinsa. Wala huwa Allah ba'da hadha nabawun azim wa khatarun jalil. Bayan wannan matsayi da hankali da daraja da ɗaukaka, to kuma nan gaba wannan ɗan namu akwai labari game da shi, akwai babban al'amari. Gashi kuma yana neman auren ko ya biɗa auren yarku Khadija, ya ba ta sadaki ga wannan wanda yake gashi kuɗi hannu, ga kuma wanda nan gaba za a bayar 12 uqiya, Wa nash. To nan uqiya 12 da rabi, nash kamar rabi kenan, nisfu uqiya, rabin uqiya. Warqat bin Nawfal, wanda shi yana daga cikin dangin Khadija, shi ya karɓi magana, ya ce lalle wallahi haka nan ne, ku mutane ne da aka san ku da duk abin da ka sifanta, ba wani balarabin da ke inkarin matsayinku da ɗaukakarku, kuma mu ma muna kwaɗayin mu haɗa zumunci tare da ku. Ku shaida ya ku jama'a Quraishu, anni qad zawwajtu Khadija bint Khuwailid min Muhammad ibn Abdullah, na aura Khadija ga Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi. Shi Warqat bin Nawfal bin nan ya ka karanta littattafan Linjila da yawan gaske, ana danganta shi zuwa ga ilimin Linjila, amma dan uwan ita Ummul Mu'minin Khadija ne. Thumma qala, shi ibn nan sai ya ce abin nan ashhadu, sai shi ma Abu Talib ya ce ku shaida ya ku taron Qurayshawa, ni ma na aurar da Muhammad bin Abdullahi zuwa ga Khadija 'yar Khuwailid. Aka yi siga, aka yi abin da ake ce ma ijabi da kabuli. To insha Allah, wala Allah nan za mu ya da zango, in ya so dawowa ta gaba insha Allah sai mu dora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.